Wata makarantar firamare kenan a ƙauyen Kwallangu da ke cikin ƙaramar hukumar Gwadabawa ta jihar Sokoto. Ɗaya daga cikin makarantun boko da ke cikin irin wannan hali a yankunan karkara, abin da ke ci gaba da jefa mutanen yankunan karkara cikin hali na rashin tabbas dangane da makomar ilimi, musamman na zamani, ga 'ya'yansu. Dattawa da kuma iyayen yara a wannan gari na Kwallangu sun bayyana cewa sun shafe dogon lokaci suna kokawa ga hukumomi kan ɗaya a kawo masu ɗauki ga gyaran wannan makaranta.
To gaskiya yanayin karatun yaran mu zai ta yi hawainiya, domin gaskiya inda duk san babu wurin zama, babu wurin karatu. Domin ilimi duk abin zaka ba mutum yaro yau, abin da ɗaya an gaba da koyi mai addini sai magana ilimi. Inda aka ce ba ilimi, ba harka, ba rayuwa gaskiya. Abin da muke roƙo gwamnati, ko ba a sa mana sabon bulo ba, ya kamata a zo a gyara makarantun nan mu a rufe su domin yaran su dawo makaranta.
Gaskiya mu abin da muke so yanzu a yi ƙoƙari a gyara mana makarantar nan, don in aka gyara mana ita ana iya kiran mu a ce muna me yasa ba za mu tafi makaranta ba, mu hujja masu mu ko dole mu yi tsaye mu turo ƴaƴan mu su to su yi karatu, don saboda in an kai karatu shine za a samu ci gaba ga kowane irin abu.
To amma kuma wasu na masu kallon irin hubbasar da gwamnatoci ke yi na gyaran makarantu a yankunan alƙarya ƙoƙari ne kawai na wanke tukunya don gyaran tuwon gobe, idan aka kalli irin halin da makarantun boko a yankunan karkara ke ciki. Ko da yake na ta ƙoƙarin jin ta bakin hukumomi don jin halin da ake ciki dangane da ire-iren waɗannan makarantu da ake ganin an yi fatali da su a yankunan karkara, waɗanda galibi na 'ya'yan marasa ƙumbar susa ne, amma kuma ba tare da samun haƙata cimma ruwa ba. To sai dai ga shehin malamin jami'a kuma mai fashin baki akan harkar ilimi yana mai bayyana akwai fargaba kan abubuwan da rashin ilimi ga yankunan karkara za su riƙa haifarwa ga wannan ƙasa.
Kai kana zaton waɗanda ke zakkowa su tare mutane bisa hanya su kwashe su shige daji, ko kana zaton masu zuwa su kwankwasa ma mutum a gidan shi su kwashe su shige daji su ce a ba da kuɗi, kana zaton suna da ilimi? Ai ba su da ilimi na boko, ba su da ilimi na addini. Matsawar suna da shi haka ba za ta faru ba. Ashe kaga dukkan su kanta ita uwar da kanta ta hana ma ɗanta kwana, ita ma ba za ta yi ba. Haka ɗan da ya hana uwa ta kwana shi ma ba zai yi ba. Ana fitar da kuɗi da sunan ilimi, amma kuma ba a sayan kayan aiki, ba a biyan malamai da makamantansu. Da haka ya za a yi mu zauna lafiya? Ba mu zama lafiya sai mun koma mu yi abin da ya kamata mu yi.
Jihar Sokoto dai jiha ce da ta kaddamar da wata dokar ceto ilimi a halin niyasu, amma har kawo yanzu masana na cewa da sauran rina a kaba, don ko har yanzu ɗin kwalliyar ba ta kai ga biyan kuɗin sabulu ba.